Nan helkwatar JIBWIS kenan a nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda kuma nake so na nuna muku a gagarumin masallaci da aka kammala gininsa, wanda kuma in Allah ya yarda wannan juma'ar za a ƙaddamar da shi da yardar Allah. Wato ɗazu da na ɗauki ta wajen masallacin ne, amma yanzu ina ga ya kamata na shiga ciki domin ku ga yanayin yadda shi wannan masallacin yake, saboda a ga yanayin girmansa da kuma irin kyansa. In Allah ya yarda tafsiri na watan Ramadan na banan nan a cikin wannan masallacin za a yi shi da yardar Allah, wanda kuma muna fatan wato za a ma yi ƙwazo duk wanda yake kusa kenan da Abuja zai samu halartar buɗe wannan masallacin insha Allahu ranar Juma'ar nan mai zuwa kenan. Gani nan ina ƙoƙarin shiga cikin wannan masallacin, ina so ku ga yadda cikin ne yake da yadda girmansa yake da kuma abun da ake yawan jama'a watakila da za a yi sanan da injiniyan yana nan da ba shakka mun tambaye shi yawan masu sahu nawa ne masallacin zai ɗauka. Yanzu zan shiga cikin masallacin don saboda ku ga yanayin girmansa. To gashi nan masallacin yanda yake. Ina ganin inda zan yi lissafin sahu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sahu 20. Kuma ina ga kowane jerin sahu ya kamata ya mallaki mutum aƙalla 30 30. To kaga in aka yi 30 sau 20, to za a samu adadin mutane da za su iya shiga cikin wannan masallacin kenan. Kazalika shi wannan aikin na wannan ginin masallacin an yi shi ne da irin fatu na layya da aka karɓa daga wajen bayin Allah, har aka samu aka kammala shi wannan aikin. Da haka in Allah ya yarda, muna fatan duk waɗanda suke kusa su samu su halarci buɗe wannan masallaci ranar Juma'a in Allah ya kai mu. Daga nan helkwatar JIBWIS a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, kuma a masallaci gagarumi na ita wannan ƙungiyar ta Izala, Nasiru Adamu El Hikaya ke cewa wassalamu alaikum. Saboda haka Allah ya nuna mana buɗe wannan masallaci ranar Juma'a in Allah ya kai mu, sai a samu a halarta insha Allah.